Abin da ya faru, ɗiyan zamani ne Allah ya gama ni da su ba. Na musu an rantsuwa tunda in cikin iyali na nake. Wallahi an kaɗan a buga man taɓarya. Kawai sai na ji abin nan kwamas ga kaina. Ita ko ɗiya ga ya tarce ta mari. Don ni ita ɗiya ta hina hankali. Har azane ita ce mata ta buga man taɓarya. Sai ta ce a Mansur ne ke gane shi can ya ruga da gudu ya mare ni, muka ta koke koke mu da ni da shi ba. Sai da na faɗi uban ƙasa, ai matan uban ƙasa duk sun ga kaina, kaga da wuri yayi yau na ce maka bakwai guda. Kaga da wuri yayi fa. Ka gani, ka gani, ka gani, nan ne nan da ka sani ba ni iya, sai dai na riƙe tuka faɗa haka.
Ok, yanzu haka?
Ɗan yanzu haka wallahi da ka sani sai na yi haka in na te kwanci. To in ba nan na kwanta na tausa ba, in yi haka in bankara ba ni iyawa.
Kwana nawa da yin haka?
Na ce maka yau kwa yau bakwai guda.
Sati guda ke?
Yau sati guda.
To
Tunda inda na san haka nan ne, wallahi tun ranar naka yi wa nan inda kuke a jama a iban ma haƙi na har ni ya ji kan ta an kai mata mali, nace ni na ɗauki haƙin ki tunda ni na kawo ki.
Wannan dattijuwa 'yar kimanin shekara 80 a duniya. Labarinta yana da matuƙar ban tausayi, domin kamar yadda ta faɗa cewa ta yi aure ne auren tsufa tare da wani dattijo, wanda bayan auren suna zama gida ɗaya da ɗanɗan mijinta, wanda sanadiyyar saɓani da ya shiga tsakanin ita wannan dattijuwa da matar ɗanɗan mijin nata, wanda haka ne ya sa a shi ɗanɗan mijin nata ya yi yunƙurin yi mata ɗan ƙanin kisa bayan wani ɗan saɓani ya shiga tsakanin ita da matarsa. A cikin wannan bayanin da ta yi a ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ta kawo koke a wannan ƙungiya domin su shiga su fita domin ganin cewa sun ƙwato mata 'yancinta, domin idan ba haka ba akan iya wayewa wata rana ya kashe ta baki ɗaya. Domin kamar yadda ta faɗa da bakinta ne, ya yi ƙoƙarin a kwaɗa mata taɓarya ne wanda har sai da ta hita daga cikin hayyacinta. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da ita a shi wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Bayan mun tattauna da ita, mun kuma tattauna da shi shugaban wannan ƙungiya, inda ya bayyana mana cewa tabbas za su tabbatar da cewa sun ƙwato ma wannan baiwar Allah haƙƙinta. Ga dai cikakkiyar zantawar tamu ta kasance tare da su a wannan ofis nasu da ke Gusau. Mami, a cikakken sunanki?
Masauda Yusufa.
Shekarunki nawa?
To, lalle na kusa 80.
Kin kusa 80 ko mama?
Eh, lalle.
To mama, ga ki a wannan ofishin, me ya faru?
To, abin da ya faru, ɗiyan zamani ne Allah ya gama ni da su ba. Na musu an rantsuwa tunda in cikin iyali na nake. Wallahi an kaɗan a buga man taɓarya.
Me kin ka musu mama sun ka buga maki taɓarya?
Abin da na yi masu, ruwa ne dai, ita ne da akwai makwarari ƙofarta, ni kuma ba makwarari ta azana ta kaya na azana har ƙofata. To sai sun ka ruwan na yayi, sai na hahaɗe, da na hahaɗe sai na kai ga tukunya ta na zuba. To ko da na kai ga tukunya ta na zuba, sai na da mai sai ta ɗauke nawa, sai ta azana ta, sai ta zabura ta azana ta. Nace abto kina fara azana ki, tunda ni zubiya ne na ɗauko na ɗauke nata na aza, sai ta wub da hannuna, sai ta ja ni, tana ja na, ni ko na kira na riƙa zanan ta nan ya kai na ja na zaki ki kai na ɗakin ki ce na iske ki, kai na zaki ɗakin ki ce na iske ki. A da nan sai zan ya kwance, sai muka fada cikin ɗaki ta hizga nan, sai muka fada cikin ɗakin na ta, sai ta ce baban Kali taso, baban Kali ta iske ni ɗaki na, taso baban Kali a taso a kashe ni ko. Sai na ce sai da namiji na sai ya jiya, shi kuma ya taso ya yi tsaye, da ya taso ya yi tsayen ga daɗa da nan, shi kuma ya ce ya an kai? Na ce a kaga ne nan ta jawo ni saboda ruwa ta kawo ni cikin ɗakin ta za su kashe ni. Sai an ka sako ni, sai na yi waje. Sai ce to yanzu abin da ya gare ni da kaiya, na baka sati 3 ka ban man gidana tare da mutanen shiya an tattaru nan. To haka ba ta yiwa na ka kashe ta. Ke ko ita kuma ta gada ta ko can da ta yi wannan bugu, an ka ce to lalle in ki kashe ta, kashe tsohuwa ga cikin shiya gaba alheri ba ne, mu ko muna taro mu kashe ki.
Mama, Da ke da ita wa ka haya a gidan?
Eh? A'a, ba haya wace, dan dan da ni gidan mijina ne, shi ko gidan uba ne ne.
Ok, shi me an matsayi ne ya yake gare ki?
Niya?
Ɗan ɗan miji ne.
Kenan ɗan ɗanki ne?
Eh, yanzu ɗan ɗana.
Mijinki shi ya haihe shi?
Shi ya haihai. To kana ji, ya ce ya ba shi a sati 3 ya ban mai gidan ga. To Shi baban yaron ya ce tunda dai kashin kai kaka son kai mani.
Shi baban yaron ke?
In yanzu a mata ka kashi za ta ba mata ba a kai ga mabugun ba. To muna nan ma ya ce mai haka nan, ina nan ina ta dan hidima kunu na dan dama dan kunu mun buɗe baki. Muna sha, na tashi na jajjaga yan kayan miya, zan dafa shinkafa kuma mu ci in yadda da masallaci. Ni dai kawai na duke ina zuba magi. Ya ji kanya ta ita kuma rabe na hakan ga ta taho. Kawai sai na ji abin nan kwamaz ga kaina, ita ko ɗiya ga ya tarce ta mari. Don ni ita ɗiya ta hina hankali har azane ita ce mata ta buga man ta ɓarye, sai ta ce a Mansur ne ke gane shi tana ruga da gudu ya mare ni, muka ta koke koke mu da ni da shi ba. Ka ji wa da an kai.
Shi ɗan ɗan mijin naki, ɗan ɗanki shi ya buga maki taɓarya?
Shi ya buga man taɓarya.
Saboda me ya buga maki?
Saboda an ce ba gida.
Ok, saboda an ce ba gida.
Eh, shi a bakin ciki ne.
To taɓaryar da ya buga maki kin ji mu ne ko kuma dai sai da kin ka faɗi?
Sai da na faɗi, uban ƙasa, ai matan uban ƙasa duk sun ga kaina, kaga da wuri yayi yau na ce maka bakwai guda. Kaga da wuri yayi fa. Ka gani, ka gani, ka gani, nan ne nan da ka sani ba ni iya, sai dai na riƙe ta faɗa haka.
Ok, yanzu haka?
Ɗan yanzu haka wallahi da ka sani sai na yi haka in na ta kwanci. To in ba nan na kwanta na tausa ba, in yi haka in bankara ba ni iyawa.
Kwana nawa da yin haka?
Na ce maka yau kwa yau bakwai guda.
Sati guda ke?
Yau sati guda.
To
Tunda inda na san haka nan ne wallahi tun ranar naka yi wa nan inda kuke a jama a iban ma haƙi na har ni ya ji kan ta an kai mata mali, ni ce ni na ɗauki haƙin ki tunda ni na kawo ki.
Ok, ita jikanyar taki ba ɗan ɗan ba ɗiyar?
Ba ɗiya ta bace, ni an rantsuwa ne na to da yar jikan ta, dan ka san yaro na da daɗi, ba ma garin ga nake ba, godar nake wajen ƙaura. Ba ni da kowa nan garin ga sai da ka gane su nan gidan uban ƙasa nan, kwana na ma uku nan cikin gidan.
To shi yaron da ya maki wannan bugun, a ɗan ɗan mijin naki, da ya buge ki ɗin barin gidan yayi ko kuma yayi?
Ya ko koma bakin wani da kali can ya yi zanne ne, har wadda ta rake ni ta kai ni gidan uban ƙasa don ka in haɗu bisa hanya. Ta ce kyan aha wai ni Allah ke san ka ce ga ɗiyanki ke gane shi in zanne bisa da kali da sai a ɗauko ta ɓarya a rantsa mai. Na ce to ba ɗiyana nan ko guda ba, Allah ya sani. Ta mu ta kai ni can. Kowa ya ga kaga da na kai kaina, kaga gudan tuduni ne. Yanzu nan ne ciwon ka gane shi ya sabu kan mana ne, kaga in ba haka na yi ba ban jin daɗin ka faɗa, sai na tallabe ta haka duk da wuya haka.
To shi a mijin naki, baban yaron, wani mataki ya ɗauka?
Matakin da ya ɗauka, daga 'yan sanda ne ya kai. 'Yan sanda kawai in sun ka zo buzun buzun a ce ba a gane shi ba.
Shi kenan ne?
An shi kenan ya bugi banza.
Shi yaron ya bar gidan da mata ta ko?
Yanzu da wuri da wuri da na kwan uku gidan uban ƙasa, gidan suka kwana. To ran nan shi uban ƙasa ya ce to tun da yau jajibiri malam ya ce don Allah ki ta ko dan abinci ki mashi ki lallaba ki tahi. Na ce to. To ran nan mata ɗaya ta taho da masu kwana baran nan gidan, mata ɗaya ta taho da sahi, wai sai ga yawan shekari shi maƙiyan Allah wai ya to ya ce wai yana roƙo na gafara don Allah in yahi mashi. Na ce to ko na yahi maka, ai ni ɗiya na ba su yahi maka, balle ban yahi maka ba.
Yanzu da kin ka zo a wannan ƙungiya, me kike so a maki?
Ni a iban man haƙina.
To muna godiya.
A iban man haƙina wallahi, dan in na bar shi wata rana kaga tunda ba ni da kowa garin wani hiyaka zai mani. Ko a kun ka ce, amma an ka iban man haƙina na samu kariya har ga wani, ko a kun ka ce.
Hakan na. To muna godiya, Allah sauke.
Amin amin, Allah shi taimaka.
Da farko sunana Kumar Hassan Haruna, sakatare a Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan tsohuwa ya kimanin shekaru 80 da ɗuriya, ta ce ɗanɗan mijinta, ma'ana ɗanɗanta, ya mata ɗan ƙanan kisa wanda har tana cikin wani yanayi yanzu. A matsayinku na ƙungiya mai fafutukar ganin cewa ta kare haƙƙin ɗan adam, ya kun ka ga yanayin, kuma wani irin mataki za ku ɗauka domin ganin cewa kun taimaki wannan baiwar Allah?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka gani yanzu nan, bayan zuwata muka sa aka ɗauki complaint nata a jawabinta. Ƙarshe mun yi amfani da takarda, muka rubuta takarda invitation letter don mu gayyato shi wanda take koke da akan shi, saboda dalilin da yasa Wani lokaci mukan yi amfani da wannan duba da irin yanayin wurin da mutum yake da kuma gudun kada ya zama misali directly ko ji labarin 'yan sanda, an ɗauki mataki na 'yan sanda. Wasu lokutan ma akan ma ji ko kan haka sai su haura. To cikin hikima ba tare da ya fahimci abin da ake magana a kai ba, ƙarshe in ya zo cikin bayan mun bi ta bayanin, mukan kira police mu hannunta musu a matsalar.
A haka na nufin za ku bar 'yan sanda su ci gaba da aikin ne, ko kuma za ku shiga ku tabbatar da cewa an ma wannan baiwar Allah adalci?
Eh, ai dama idan duk aikin da muka riga muka yi, in wanda muka iya kai ƙarshe ne, mu kan muka iya kai ƙarshen shi ba tare da kamar wanda ya shafi sulhu. Amma kaga wannan ba issue ba ne, issue ne na da ake maganar aikata laifi. Saboda haka issue ne da ya kamata ya zama mu hannunta ga 'yan sanda, kuma in mun hannunta ma 'yan sanda, dama su ne adda alhakin su bincike, amma kuma muna bibiyan matsalar. Don dama in mun ba su, ba mun ba su ne ba kawai, a za mu ci gaba da bibiya, muna jin wace matsaya aka yi. Kuma alhamdulillahi su ma suna feeding ɗinmu da information. Bayan mun ba su, za su gaya mana cewa to ga inda ake, ga inda ake. Ƙarshe ma mukan haɗu da su mu ce masa cewa to abu kaza ya kamata a yanke decision, in na kaiwa kotu ne a kai kotu.
Mutane da dama na son su zo a wannan ƙungiya domin kawo kokensu ko su kawo muku wani ƙorafi. Ina za su same ku? Adireshin ku da kuma lambar wayar ku.
Adireshin mu na nan a number 2526 nan Kambar Plaza, opposite kasuwar Yan Dole, bayan jihar Bola, a Gamman House Road, hanyar Gamman House. Nan ne inda ofishin mu yake.
Lambar waya ha?
Number waya 08131963457.
Muna godiya.